بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يومنا بيو قوة رمضان. جيا من كرنت أوي هدو أولا سورة من البركة، أوي نفركو أتكين سورة هود، أوي قدا هدو waɗanda malamai suka yi bayanin cewa suna ɗauke da wato mujmal a dunkule abin da wannan sura take ɗauke da shi na karantarwa, wanda shine kaɗaita Allah cikin bauta, kiran mutane zuwa ga tauhidi da kuma keɓance bauta ga Allah shi kaɗai, ma'ana ayyuka na gari, sannan kuma da bayanin manzanci, abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko manzanni domin isarwa, sannan sai kuma abin da ya shafi a tashin alkiyama ko kuma tayar da bayi daga mutuwa da yi musu hisabi. Allah tabaraka wa ta'ala cikin aya ta 5 a wannan sura mai albarka yake cewa ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu. Ala, ku saurara, waɗancan mutane da ake kira zuwa ga tauhidi, innahum lalle su yathnuna sudurahum, suna karkatar da kirazansu, liyastakhfu minhu, dan su ɓuya ko su ɓoye kansu, minhu, daga gare shi. Ala, ku saurara, hina yastaghshuna thiyabahum, a yayin da su waɗannan suke lulluɓe kawunan su da tufafin su, ya alamu, Allah ta'ala yana sane da ma yusirruna wa ma yu'linun, abinda suke ɓoyewa a cikin zukatansu da abinda suke bayyanawa. Innahu, lalle shi Allah tabaraka wa ta'ala, alimun bi zati sudur, shi masani ne game da abinda ke ɓoye a cikin zukata. Wannan aya ta 5, Allah tabaraka wa ta'ala yana ba da labarin waɗanda ake kira zuwa ga tauhidi da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a kira wasu zuwa ga bauta Allah shi kaɗai a farkon wannan sura. Allah ta'budu illallah inni lakum minhu nadhirun wa bashir. Aka ce manzo Allah ya kira wasu zuwa ga tauhidi, kasu bauta kuwa sai Allah. Sai Allah ya ba da labarin cewa wannan kira da aka yi musu basu amsa ba, sun kau da kai ga barin amsawa, ma'ana sun yi tawaye ga Allah tabaraka wa ta'ala. Har ma abin mamaki, innahum yasununa sudurahum, suna karkatar da kirazansu. As-sadr yana nufin ƙirji, amma anan abin da ake nufi kinaya ce, malamai suka ce na kaucewa, ma'ana suna kaucewa yayin da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karantar da Alkur'ani, sai su riƙa kaucewa, suna wato karkacewa ga barin sauraron abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantarwa, liyastakhfu minhu, dan su ɓuya daga gare shi. Wannan damir na minhu anan yana nufin suna kaucewa ga barin sauraron abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar ga manzon Allah. Ma'ana yanda yake karantar da Alkur'ani yake kiransu zuwa ga tauhidi, suna kaucewa ga barin sauraronsa, suna kaucewa ga barin sauraron abin da yake karantarwa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ala hina yastaghshuna thiyabahum, ku saurara yayin da suke lulluɓe kawunansu da tufafinsu ga barin ainihin wato sauraron abin da ake karantar da su na tauhidi da kira zuwa ga bauta Allah, suna ɓuya suna kaucewa. To Allah ta'ala ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linun, yana sane da abin da suke ɓoyewa a cikin zukatansu. Ma'ana ba za su ɓuya ga cewa suna bayyana kamar a fili cewa ba sa adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali a cikin zukatan suna adawa da abin da yake kira zuwa gare shi. To ba abin da za su ɓoye wa Allah wanda bai sani ba. Shine Allah ta'ala ya ce yana sane da abin da suke ɓoyewa a zukatansu na adawa da kuma gaba ga abin da manzon Allah yake kiransu zuwa gare shi, wa ma yu'linun, da ma abin da suke bayyanawa na lulluɓe kawunan su da tufafi dan kada su saurari abin da ake karantar da su. Innahu, lalle Allah ta'ala, alimun bi zati sudur, masani ne game da abin da yake cikin zukata. Abin da suke boyewa a zukatansu Allah ya sani, kamar yadda abin da suke bayyanawa na ɗaukan tufafi suna rufe kawunan su Allah yana ganin duk abin da suke aikatawa. Ba abin da yake buya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Al-allama Shinqiti, Allah ya masa rahama, yace yubayyinu Allah ta'ala fi hadhihi al-aya al-karima, Allah yana bayani a cikin wannan aya mai girma, annahu la yakhfa alaihi shay, ba abin da yake buya gare shi, wa anna sirra kal alaniyati indahu, abin da mutum yake boyewa a zuciyarsa a wajen Allah kamar abin da yake fili ne a bayyane. Fa huwa alimun.
Domin shi Allah masani ne bima tantawi alaihi dhama'ir, da abin da zukata suke ɓoyewa, wama yu'linu wama yu'lanu wama yusarru, da duk abin da bawa ya bayyana da ma abin da ya ɓoye, duk Allah ya sani, ba abin da zai ɓoye ga Allah. Waɗannan suke kaucewa ga barin sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin zukatansu akwai kiyayya gare shi da abin da ya zo da shi. Allah ya ce ya san wannan abin da yake cikin zukatan nasu. Malaki ta wal ayatul mubayyana li hadha kathiratun jiddan. Ayoyi a cikin Alqur'ani da suke bayani cewa ba abin da yake buya ga Allah, duk abin da bayi suke aikatawa Allah ya sani. Malai ya ce ayoyin suna da yawa ƙwarai. Ka kauli, kamar faɗin Allah ta'ala: wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ta'ala ya ce wa laqad khalaqnal insana, hakika mun halicci mutum, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, kuma Allah ta'ala ya ce muna sane da abin da ransa yake waswasi, yake wato zantar da zuciyarsa, wa nahnu aqrabu ilayhi, Allah ta'ala ce mun fi kusa da bawa min hablil warid, fiye da jijiyar da ke wuya wacce take kai jini daga zuciya zuwa kan cicihin ƙwaƙwalwa. Duk Allah ya san abin da bawa yake boyewa a zuciyarsa. Allah ya fi kusa da bawa fiye da wannan jijiya da ke ainihin kai kawo take sa jini yake tafiya zuciya da kuma ƙwaƙwalwa. Ka kaulihi, haka nan kamar faɗin Allah ta'ala, wa ka kaulihi jalla wa ala: wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Allah ya ce ku sani cewa anna Allah, shi Allah ta'ala, ya'lamu ma fi anfusikum, yana sane game da abin da kuke boyewa a cikin zukatanku, fahdharuhu, saboda haka ku kiyayi Allah. Wa kauli, da faɗin Allah ta'ala: fala naqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin. Allah ya ce da sannu za mu ba su labari alaihim, gare su, na abin da suke ɓoyewa, bi ilmin, da kuma ilimi, ma'ana mun san abin da suke ɓoyewa. Wa ma kunna ga'ibina, ba mu kasance waɗanda suke ba sa nan ba, muna nan yayin da bawa yake ɓoye abin da yake ɓoye a zuciyarsa. Allah ya ce mun sani. Da faɗin Allah ta'ala: wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan istufiduna fi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce babu wani abin da za ku aikata, wa ma takunu fi sha'ni, wani sha'ani da za ku kasance a cikinsa, wa ma tatlu minhu min qur'anin, ko kuma karatu na alqur'ani da za ku yi, wala ta'maluna min amalin, ko dukkan wani aiki ma da za ku yi, illa kunna alaikum shuhudan, face muna shaida akan kun ji Allah ta'ala, id tufiduna fihi, yayin da kuke shiga cikin wannan aiki. Sai ya ce wa ma ya'zubu an rabbika, baya buya ga ubangijinka, ba abin da yake saraya ga barin ilimin Allah, min mithqali dharratin, na kwatankwacin bakin allura, ƙwayar zarra, fil ardi wala fis sama, a bayan ƙasa, a cikin ƙasa ko a sama, ba abin da yake buya ga Allah. Kenan wannan aya tana jan hankalin bayi, musamman waɗanda suke kau da kai gabarin sauraron wa'azi, cewa fa Allah ya san abin da ke ɓoye a cikin zukatansu, babu abin da za su ɓoye wa Allah. A nan suna kaucewa da ainihin ƙirjinsu, suna ɗaukan abin nan lullubi, suna rufe kawunansu don kada su saurari abin da ake kiransu zuwa gare shi. Sai Allah ya ce ya san abin da yake bayyane da abin da yake ɓoye na sha'aninsu. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma min dabbatin.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Allah ta'ala ya ce wa ma min dabbatin, babu wata dabba, halitta kenan, fil ardi, a bayan ƙasa, illa ala Allah rizquha, face arzikinta yana wajen Allah. Wannan aya tana bayyana ƙudura ta Ubangiji wanda ya halicci dukkan halittu da suke rayuwa a bayan wannan ƙasa, na cewa duk arzikinsu yana wajensa, shi yake ciyar da su baki ɗaya. Sannan iliminsa ya kewaye da sha'aninsu, ba abin da yake ɓuya na al'amarin bayi. Tunda ko arzikinsu yana hannunsa, to kaga babu yadda wani zai ɓuya ga barin iliminsa. Allah ya san duk abin da bayi suke aikatawa, domin arzikinsu yana hannunsa, domin arzikinsu yana hannunsa, ba abin da yake ɓuya na sha'anin bayi ɗin. Ya san inda suke, ya san me suke aikatawa. Dabba a nan ana nufin dukkan wata halitta da ke rayuwa a bayan ƙasa mai rai baki ɗaya, arzikinsu yana wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce illa alallahi rizquha, arzikinsu ma'ana shi ya lamunce, ya zamo kafili, Na duk abin da suke buƙata na rayuwa, na abinci, na ruwa, da dukkanin na iskar da za su shaƙa su rayu da makamantan wannan, duk a wajen Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ma'ana shi ya yassare halittun, ya yassare musu waɗannan abubuwa, ya saukar da ruwa daga sama, ya fitar da abinci, tsirrai daga ƙasa da ke ba da abinci, sannan kuma ya shiryar da bayi wajen yaya za su nemi abincin. Shi yasa idan aka haifi yaro jariri, ba a buƙata a ce sai an yi masa koyar da shi a mai tarbiyya ya gane yadda zai sha mama, ya sha nono domin ya rayu. Baya buƙata. Ya yana faɗowa, ma'ana halittar da Allah ya masa dama ya riga ya wato yassare masa hanyar da zai samu abinci. Saboda haka mahaifiyar tana kai shi ƙirji kawai zai kama, idan sama a rufe, saboda ai dama Allah ya lamunce masa abinci tunda ya zo duniya kuwa, to Allah zai ci da shi. Illa ala Allah rizquha, ma'ana baya buƙata a ce sai an koya masa. Ko dabba ce aka ta haifi ɗa misali, ba ta buƙatar a ce sai an koya wa ɗan dabbar yadda zai sha mama a wajen mahaifiyarsa, ko kuma ya nemi abinci ko da ɗan ƙanƙani ne. Allah ya riga ya sanya a fitra ta halittu, ya yi musu abincin a bayan ƙasa, kuma ya yassare musu yadda za su nemi wannan abinci. Ainihin shi yasa Allah ta'ala ya ce rabbana alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Yayin da Fir'auna yake tambayar Annabi Musa ya ce wane ne Ubangijinka? Wa man rabbukuma ya Musa? Yayin da Annabi Musa yake gaya Fir'auna cewa Allah ne ya aiko ni zuwa gare ka, Ubangiji na Ubangijinka. Tunda shi Fir'auna yana da'awa shine Ubangiji, sai ya ce wa man rabbukuma ya Musa? Kaga bai ce ba Allah, domin ya ce Allah sai ce ni ma Allah ne. A'a, sai ce rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangiji na shine wanda duk abin da ka gani shi ya halicce su, kuma ya shiryar da su zuwa ga rayuwa, yadda za su sun fito duniya kuma za su nemi abinci su rayu a bayan ƙasa, iya abin da Allah ya aje musu na ajali. Kaga ba abin da zai ce shi ya halicci wani ne Fir'auna, ko kuma yana ba wani abinci ne, yana arzikin wani yana hannunsa. To kaga a nan sai aka yanke masa hujja, fa buhita alladhi kafar, ba abin da zai ce. Da an ce da ya ce Ubangiji na Allah, sai ce ai ni ma Allah ne. A sai ce a rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, sai ce thumma hada. Bayan ya yi halittar kuma ya shiryar da su, arzikin kowa Allah ya yassare masa. Kawai abin da ake buƙata ka miƙe, sai Allah ya shiryar da kai zuwa ga arzikinka. Saboda haka kowa Allah ya yassare masa arzikinsa. Amma matsalar shine mutane in ka kwanta a waje ɗaya, to kuma arzikin ba zai zo ya same ka ba, domin sunna ta Ubangiji sai ka miƙe. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Duk arzikin halittu yana wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kuma Allah ta'ala shine wanda yake masani game da mustaqarraha, ay mahalla istiqrariha fil ardi, wato matabbatar dukkan halitta a bayan ƙasa inda za ta tabbata, ko kuma a'a fil aslabi, a cikin ainihin wato mahaifa, kowace da inda Allah ya ajiye ta, wa mustawda'aha, da kuma ainihin makomarta ko majuyarta inda za ta koma a ƙarshe. Yake cewa wa ya ce alfarra yake cewa mustaqarraha ay haythu ta'wi ilaihi laylan wa nahara, wato wajen da kowace halitta za ta juya ta tafi a yayin yini ko dare. Kowace halitta ta gama neman abincinta, to a ƙarshe za ta koma matabbatacce ne, kuma Allah ya san inda yake matabbatar wannan halittar. Shi yasa an wayi gari kowa sai ya bazama, da mutane da dukkan halittu, kowa ya fita neman arziki. Sannan in gari kuma rana ta faɗi sai ya dawo inda yake matabbatarsa, shine zai dawo makwancinsa, ya dawo mazauninsa. Wa mustawda'aha ay mawdi'a allazi tamutu fi, kuma Allah shine wanda ya san dukkan inda wata halitta ainihin makwancinta yake a inda za ta mutu. Yace kullun, dukkan wannan bayani da aka yi maka na cewa arzikin bayi, wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha, wannan da aka ambata maka, wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha, dukkan waɗannan abin da Allah ya ambata, kullun, kowane daga cikin waɗannan ainihin wato fi kitabin mubin, ya tabbata a rubuce a littafi wanda yake mabayyane, shine Allahul Mahfuz. Ma'ana yayin da Allah zai halitta ya riga ya rubuta a Lauhul Mahfuz duk abin da zai halitta, kuma ya rubuta arzikinsu, kuma ya rubuta musu ajalinsu. Kullum fi kitabin mubin, kowanne yana cikin littafi mabayyane, shine Lauhul Mahfuz, inda Allah ya rubuta maqadir al-khalq kullaha. Kowanne Allah ya san rayuwar da zai yi da arzikinsa, yana nan a rubuce tun ma kafin ya zo duniya, tun ma kafin ya zo duniya. Saboda haka in dai Allah ya halicce ka, Karkata da hankalinka, Allah ya rubuta maka arzikinka. Babu wanda Allah bai rubuta ma arzikinsa ba, kuma kowa da yadda Allah ya rubuta. Ma'ana Allah ya kaddara kowa arzikinsa gwargwadon yadda Allah ya ga dama, amma babu wanda bai da arziki. Shi yasa ake sake nanatawa cewa duk wanda yake tunanin cewa wannan duniyar ana yin yawa, mutane za su iya cinye abincin duniya, ya kuskure. A'a, wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha. In dai ka zo duniya to arzikinka yana wajen Allah. Kuma abin da zai baka mamaki, waɗannan da suke cewa wai an yawa mutane suna cinye abincin duniya, sun manta cewa ba su kaɗai ba ne a duniyar. Abin ma da ba sa gani ya fi yawa fiye da wanda suke gani na halittun Allah. Yanzu abin da yake cikin ruwa na halittu har izuwa yau ɗin nan ba a ƙididdige yawansu ba, ba za a iya ba. Halittun da ke cikin ruwa wanda ya fi na tudu yawa, a tudun ma nawa ka sani a cikin halittun Allah? Kuma kowanne arzikinsa yana wajen Allah. Amma sai ka riƙa cewa wai 'yan adam suna yin yawa, za su iya cinye abinci a duniya, su haifar da cunkoso. Kuma sai nake ganin idan musamman mu a nan Afirka ma, musamman a ƙasar nan, in kana tafiya sai ka ga an kai doguwar tafiya kilomita mai yawa, ka ga ga ƙasa a shimfiɗe, ka ce to ai mutane ina ga in ma za a zo a yi garuruwa da sauran lokaci kafin a ce an mamaye duk bayan ƙasa. Wannan ƙasar da ka gani, duk abin da zai zo bayan duniya Allah ya lamunce masa arzikinsa. Babu wani wanda baya da arzikinsa. In dai ya zo duniya to Allah zai bashi arzikinsa. Kuskure ne a riƙa tunanin cewa wai yawan mutane shi ke tafiyar da arziki. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. A'a, yawan mutane albarka ne. Kawai inganta gudanar da arzikin shine matsalar. Dan adam yana da haɗama, mutum ɗaya sai ya ɗauki arzikin mutane dubu dubu, shi ɗaya, kai miliyan ma, arzikin da ya yi masa yawa. Kuma duk da cewa ya ɗiba ya kanka ne, amma su ma waɗannan arzikinsu yana nan, Allah zai ba su nasu, Allah zai ba su nasu. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan ba wai waje ɗaya ba a cikin Alkur'ani, cewa kowace halitta Allah ya lamunce mata arzikinsa cikin faɗinsa a wata aya ta Al-An'am. Allah ya ce wa min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Babu wata dabba wato take tafiya a bayan ƙasa da kafafu biyu ko kafa huɗu, wala ta'irin ko wani tsuntsu yatiru bi janahihi da yake tafiya a cikin iska da fuka-fukansa, illa umamun, face al'ummomi ne, amsalukum, kamar yadda kuke al'umma ko mutane. Sai Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari a littafi wanda ba mu rubuce shi ba. Duk wanda ka gani a wannan duniya ainihin bayanin sa yana cikin lauhil mahfuz. Dama Allah ya rubuta zai zo duniya, zai rayu, kuma Allah ta'ala shi ke ɗauke da ainihin arzikin wannan halitta da ya halitta baki ɗaya. A wata aya ta suratul an'am ita ma dai Allah ta'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Allah ta'ala a wajensa ne mabuɗan gaibu, ba wanda ya sani in ba shi ba. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah shine wanda yake masani na abin da ke kan tudu da abin da yake cikin ruwa. Sai ya ce wa ma tasqutu min warqatin, kuma babu wata ƙwaya ta ganye da za ta faɗo ƙasa illa ya'lamuha, face Allah ya sani. Ka duba yawan bishiyoyin da ke duniyan nan, a lokaci ɗaya ka lissafa irin ganyen da yake zubowa, kowane ɗaya Allah ya san shi, bai ɓuya ga barin ilimin Allah ba. Illa ya'lamuha, face yana cikin ilimin Allah. Yace wala habbatin, ko wata ƙwaya, fi dhulumatil ardi, a cikin duhun wannan ƙasa, wala ratbin, ko ɗanye ne, wala yabisin, ko busasshe ne, illa fi kitabin mubin, face yana nan a rubuce a lauhil mahfuz. Ba abin da yake ɓuya ga barin ilimin Allah. To ta yaya waɗannan mushrikai suke tunanin za su iya ɓoye wa Allah, su ɓuya ga barin ilimin Allah ko sanin halin da Allah, halin da suke ciki, su ce Allah bai sani ba? Ba haka ba ne. Allah ya ce ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah yana sane da abin da suke ɓoyewa a zukatansu da abin da suke bayyanawa, ba abin da yake ɓuya ga Allah. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayanin ƙudurarsa cewa shi ɗin nan da ya lamunce arzikin bayi baki ɗaya shi ne fa wanda ya halicci sammai da ƙasa. Ya ce wa huwa alladhi khalaqa samawati.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Bayan Allah ya ambaci iliminsa da ya kewaye dukkan al'amuran bayi a ayar da ta gabata, kuma nan sai ya bayyana cewa kuma Shine dai mai iko akan dukkan bayin. Allah ta'ala ce wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida. Ma'ana wannan aya tana bayyana kudurar Allah tabaraka wa ta'ala na cewa bayan ya halicci dukkan halitta, daga cikin halittunsa akwai sammai da ƙasa wanda ya halicce su a cikin kwanaki shida. A cikin kwanaki shida kuma ya halicce su min ghairi mithalin sabiqin, ba tare da an taɓa yin su a baya ba. Shine Allah wanda ya halicce su, ba wai wani ne yayi Allah ya gano ina shi ba shi ba, a'a, Allah shine ya kage halittar wannan sammai da ƙasa da ka gani. An sha'aha ala ghairi mithalin sabiqin, ya kagar da su, ya halicce su da babu su. Allah shi kadai ya halicce su. Sannan bayan ya halicce su, wa kana arshuhu alal ma, kuma al'arshin sa ya kasance alal ma'i akan ruwa. Al'arshin sa ya kasance akan ruwa. Malamai suka ce al'arshin sa yana kan ruwa qabla an yakhluqa al-makhluqat, kafin ma ya halicci dukkan abin halitta. Domin ya ce wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, sai ce wa kana arshuhu, kana dama ya kasance shi al'arshin Allah yana kan ruwa. Wa kana arshuhu alal ma, wato dan ya bayyana maka cikar kudurar Allah tabaraka wa ta'ala. Kai yanzu mu yan adam in za mu yi gini akan me muke abin da za mu dora? Akan abin da yake tsandauri, in ba haka ba zai tsaya ba. Amma shi Allah duk halittun nan daga ya halitta, ya halicce su ne wa kana arshuhu alal ma, al'arshin sa yana kan ruwa. Wannan kuma ilimi ne wanda Allah ya bawa kansa ne. Ya gaya mana wannan, gashi Qur'ani ya faɗa haka, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun bayyana cewa Allah ya halicci dukkan halitta, kafin ya halicce su al'arshin Allah yana kan ruwa. Wa kana arshuhu alal ma, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Imran dan Hussein, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah yake cewa kana Allahu qabla kulli shay, Allah ta'ala ya kasance kafin ma ya halicci dukkan komai. Wa kana arshuhu alal ma, kuma al'arshin sa yana kan ruwa. Wa kataba fil lawhil mahfuz, sannan ya rubuta a cikin lawhil mahfuz zikra kulli shay'in, ambaton kowane abu. Ma'ana kafin ma Allah ya halicci duk abin halitta, abin farko, wato halitta farko da ya halitta shine alkalam. Sannan ya ce alkalami ya rubutu, alkalami ya rubuta al'amarin da yake ma huwa ka'in, duk abin da zai kasance a lauhil mahfuz. Wa kana arshuhu alal ma. Sannan ya zo a cikin wata riwaya ta wannan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu, Allah ya kasance a lokacin da babu wani abu sai Allah din. Wa lam yakun shay'un qablahu, ba abin da ya riga ya Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya kasance yana nan kafin ya halittarsa. Wa kana arshuhu alal ma, kuma al'arshin sa ya kasance akan ruwa. Wa kataba fi dhikri kulli shay'in, sannan ya rubuta dukkan al'amarin bayi a cikin lauhil mahfuz, shine azzikr. Sai ya ce thumma khalaqa as-samawati wal ard, sannan ya halicci sammai da ƙasa. Kaga wannan hadisin yana nuna maka tartibi na abin da Allah ya halitta. Kaga ya ce kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu, Allah ya kasance babu wani abu kafin Allah. Sannan kuma wa kana arshuhu alal ma, al'arshin sa ya kasance akan ruwa. Sannan sai ya ce wa kataba fi dhikri kulli shay'in, kafin ma yayi halittu ya sa alƙalami ya rubuta al'amarin halittunsa baki ɗaya a cikin lauhul mahfuz. Sai ce thumma, sannan kuma khalaqa samawati wal ard, ya halicci sammai da ƙasa. Kafin kenan waɗannan halittu su ne kan gaba kafin ma a halicci dukkan ragowar halitta. Ya zo a cikin Sahih Muslim daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah qaddara maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Allah ta'ala qaddara, ya kaddara maqadir al-khalaiq, al'amuran da za su kasance na bayinsa, halittunsa, qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, kafin ma ya halicci sammai da ƙasa, bi 50,000 sana, da shekara 50,000. Wa kana arshuhu ala al-ma, kuma al'arshin sa ya kasance akan ruwa. Kaga dai wannan abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama ya dace da abin da ya zo a cikin wannan aya. Wa kana arshuhu ala al-ma, ya halicci sammai da ƙasa a lokacin da al'arshin sa dama ya kasance akan ruwa. Wani wasu malamai suke cewa a cikin wannan bayani da Allah ya yi mana cewa wa kana arshuhu ala al-ma, ya ce ma yadullu ala kamalil qudra, yana nuni ne akan cikar kudura ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dan me yake cewa li'anna al-bina' ad-da'if idza lam yakun lahu asas ala ardin sulbatin lam yasbut.
Mu abin da muke gani shine in za a yi gini, za a yi gini ne ala ardin sulba, akan ƙasa mai tsauri. Amma shi Allah ya halicci dukkan halittunsa, wa kana arshuhu alal ma, dan ya nuna maka cika ƙudurarsa tabaraka wa ta'ala. Sannan sai ya bayyana mana hikima na dukkan wannan halittu da ya halitta na sammai da ƙasa da abin da yake cikin su. Sai ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Duk wannan bayanin da aka yi muku na halittar da Allah ya halitta cikin sammai da ƙasa ko mutane, yayi haka ne domin ya jarrabe ku cewa wane ne daga cikin ku zai kasance mafi kyan aiki, wato cikin abin da Allah ta'ala ya umarni na cewa abota masa, a yi masa da'a, wane ne zai miƙa wuya ya wannan biyayya ga umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ma'ana dukkan wannan halitta da ya bayyana, sakamakon wannan halitta shine danya jarrabe ku, ku bayi. Kum ɗin nan lamirin yana koma zuwa ga 'yan adam ne da aljanu, kamar yadda ya ce wa ma khalaqtu jinna wa insa illa liya'budun. Kaga liyabluwakum, dan ya jarraba ku, ayyukum ahsanu amalan, wane ne zai fi inganta aiki, ya fi kyautata aiki. Shine wani malami ya ce ai khalaqa hadhihi al-makhluqat, Allah ya halicci dukkan wannan halitta liyabtaliya ibadahu bil itibari, dan ya jarrabi mu mutane bayinsa da yin wato izina, al-itibar, wato yayin da Allah ya halicci sama da ƙasa, kuma ya ba mu labari cewa lokacin da ya halicce su fa al'arshin sa kana alal ma, ya kasance akan ruwa. To yanzu abin da ake buƙata a wajenka, Allah yana ba mu labari, mu kalli wannan sama mu ganta ya take, mu kalli wannan ƙasar da muke rayuwa a kanta ya take. Wannan kuma ya danganci iya ilimin ka kenan. Wataƙila kai ilimin ka shine iya abin da kake hangowa a samaniya kawai, amma iya wannan ma ai ilimi ne da ya kamata ka san akwai wanda yake mai iko wanda ya halicci wannan samar. Saboda daga nan zaka tashi ka tafi Lagos, ka tafi Fatakwal, ka kira ka tafi Kwatano, ka dawo ta Niger, duk inda ka je dai saman nan tana nan yadda take. Ina gani ba bambanci tsakanin sama a nan Najeriya da Kwatano, ba bambanci da China, ba duk inda ka je ita ce dai iri ɗaya, kuma tana tsaye yadda take. Kuma babu wani matokarin da aka baka labari cewa ba wani ya baka labari ya gano abin da aka tsare ta da shi. Kai ko baka iya gini sai kayi me? Kayi masa ginshiki domin ya riƙe maka. To shi Allah da ya wannan ginin, ina ginshikin da ke riƙe da sama? To iya wannan bai zamo abin izina ba? Ya halitta ne, ya ce ya halitta mana sama da ƙasa don mu ɗauki wa'azi cewa akwai Allah, kuma Allah nan mai cikakken iko ne, ikon da yake ya wuce duk tunaninka. Domin daga cikin ikon Allah da ƙudurarsa ya halicci wannan sama, kuma ba ɗaya bace ba fa, a'a, sammai ne bakwai. Wa min al-ardi mithlahunna, ƙasar da kake tsaye ma akan ta ba iyakarta kenan ba, a'a, ita ma ninki bakwai ce. Da zaka iya gwada nutsawa cikin ta, to zaka yi ta tafiya ne, ba iyakarta kenan ba. Ita ma riɓi bakwai ce, kamar yadda samaniya Allah ya ce riɓi bakwai ne. Duk yayi wannan ne domin mu ɗau izina kawai, mu san cewa akwai Allah. Domin duk mai hankali in ya kalli halittun Allah, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu, cewa ko me ka gani a wannan duniya yana nuna akwai Allah, in dai kai mai hankali ne. Domin akwai abubuwan ban mamaki a wannan ƙasa. Ba ka ganin yadda muke da yawa a kanta, muke gini akan wannan ƙasar, muke haƙa, muke kaza, amma duk da haka baka ji wata rana ta wani waje ya zaizaye, ya lobe, ya yi ƙasa ba. Tana nan yadda take. Duk yawan halittun nan da abin da ke kan duniya na nauyi, amma ta riƙe shi. Kuma abin mamaki, idan kai haƙa ƙarƙashin ƙasa sai a riƙa baka labari cewa akwai tekuna, ruwa ne a ƙarƙashin ƙasa, amma ruwan bai sa ƙasar ta yi motsi ba. Dukkan waɗannan Allah ya yi mana ne don me? Lil'tibari, domin mu ɗau wa'azi, wa tafakkur, mu yi tunani cewa wannan halittun da muke gani lalle kuwa akwai wanda ya yi su, dan ba su kasance haka kawai ba. Wanda ko yi su yana da iko ƙwarai da gaske. Sannan kuma wal istidlali ala kamali qudrati, idan mu kafa dalili mu san hujja cewa Allah yana da kamala ta kudura, kudurarsa cikakkiya ce, duk abin da ya so yana aikatawa. Sannan kuma wa alal ba'th, sannan ya sa mu yi tunanin cewa abin da Allah ya gaya mana gaskiya ne, cewa za a tashe mu bayan mutuwa. Dalili shine samuwar wannan halittun alama ce ta cewa za a iya maimaita su. Wanda ya yi su ai bai gagare shi bai maimaita su, ko ba haka ba? Duk mai hankali zai iya gane cewa wanda ya yi mota Toyota zai gagare shi ya yi wata nau'i kuma na mota abin nan Honda. Ai duk sunanta dai me mota kawai kira ce, kuma in ya ga dama sai ya canza. To Allah da ya halicce mu, ta yaya shi ba zai iya samar da mu bayan mun kasance ba mu ba? Duk wannan wa'azi ne gare mu. Sannan yake cewa wal jaza Sannan da abin da aka gaya su ba. A'a, za a tayar da su ne don a yi hisabi kuma a yi jaza'i, ma'ana a yi lissafin kowa abin da ya aikata kuma ya ga sakayya na abin da ya aikata. Ma'ana duk wannan abin da Allah yake gaya mana, yana gaya mana liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Idan mun yadda akwai Allah, mun yadda mai iko ne, mun yadda zai tayar da mu bayan mutuwar mu, to kuma ya kamata abin da ya gaya mana mu yi aiki da shi, shine na bauta masa shi kadai. Dan me? Dan in an zo sakayya mu samu sakamako mai kyau. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin Allah ya jarrabe ku wane ne zai fi inganta aiki a cikin ku. Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi makamancin wannan ainihin makasudi na cewa ya halicci bayi ne dan jarrabawa cikin gurabe da yawa na Alkur'ani, kamar yadda na faɗa. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana makasudin halittar mu shine dan bautar Allah. Duk abin da yake ko ba bayan wannan zai zamo ne kawai ya taimake ka akan bautar Allah. Ma'ana ka ci dan ka bauta wa Allah, ka sha dan ka bauta wa Allah, in dare ka kwanta ka huta dan ka wayi gari ka ci gaba da bauta Allah. Duk abin da zaka yi a duniyan nan makasudin halittar ka guda ɗaya ce, shine bauta Allah. Shi yasa ma Allah ta'ala ya ce duk wanda yake tunanin cewa ya zo wannan duniya haka kawai babu dalili, to lalle wannan zato ne irin na kafirai. Zalika dhannu alladhina kafaru fawailun lilladhina kafaru minan nar. Duk wanda ya zato wai Allah ya an halicce shi a duniya babu dalili, ba zai koma a yi hisabi ba, to wannan ya kuskure hanya. Allah ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Yanzu ko mutane kuna zato ne mun halicce ku abathan haka kawai babu dalili, wa annakum ilaina la turja'una, ba za ku dawo gare mu ba dan mai muku hisabi, kowa ya ga abin da ya aikata sakamakon abin da ya aikata. Fa ta'ala Allahu al-malikul haq. Duk wanda ya wannan tunani to ya muna na zato ga Allah, domin Allah ya ɗaukaka ta'ala, ya ɗau gabarin me? Gabarin aikata abu babu dalili. Duk abin da Allah ya yi akwai dalili akai. Fa ta'ala Allahu al-maliku al-haq, la ilaha illa huwa rabbul arshi al-karim. Saboda haka Allah ya halicce mu ne domin ya jarrabe mu. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Yana maimaita wannan a cikin Alkur'ani dan mu san cewa rayuwar mu ta duniyar nan da muke ba fa wai haka kawai ba ne, a'a akwai dalili, kuma dalilin shine bauta Allah. Haka Allah ya halicce mu don bauta masa, ko mu yi aiki na gari mu bar abin da yake Allah baya so, ko mu sani cewa za a tsaye da mu a gaban Allah din, mu koma gare shi domin yayi mana hisabi. Wala in kulta, amma idan ka ce da waɗannan mutane, lamun ɗin nan ta rantsuwa ce, Muwatta a ce lil qasami, wallahi da za ka ce da su mushrikai kenan, innakum mab'uthuna min ba'dil mauti, kai ku kiyaye fa za a tashe ku bayan mutuwa domin a yi muku hisabi, kowa ya ga abin da ya aikata sakamakon abin da ya aikata. La yaqulanna alladhina kafaru, wallahi waɗannan kafirai abin da zaka ji suna faɗe shine in hadha illa sihrun mubin. Wannan magana taka ai ta fi kama da sihiri mabayyani. Ta yaya za a tada mu bayan mun mutu? Ai sihrun bayyinun zahirun tusharu bihi uqul al-uqul wa tusakhkharu bihi ad-dama'ir. Wai ai ba wani abu kake faɗa ba face abu ne na wanda yake kama da sihiri. Ya za a yi bayan mutuwa a tashi mutane? Ma'ana suna inkari kenan, suna masa cewa ba za a tashe su ba domin hisabi, su ga abin da suka aikata kuma a yi musu sakamako akan ayyukansu. Wala in akharna anhum.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala in akharna anhumul azaba. Su waɗannan da suke cewa ai ba za a tashi alkiyama ba, suna Musa cewa babu tashin alkiyama, domin ai ana gaya musu ne cewa idan suka yi shirka suka yi sabo za a yi musu azaba, sakamakon wannan shine azaba a gobe kiyama. Sai suke cewa to wai ba tashin kiyamar ma, in kuma akwai to a nuna mana ita a duniya mu gani mana azabar da ake cewa akwai ta. Shine faɗin Allah wala in akharna anhumul azaba, idan muka jinkirta musu azaba na cewa wanda muka ba su labari cewa tana zuwa wannan azaba din, inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, a farkon surar dai, inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, haka Allah ya ce a gaya musu akwai azaba ta wata rana mai girma. To abin da suke cewa shine mu ganta mana azabar, wala in akharna anhumul azaba, in muka jinkirta azabar cewa sai ranar alkiyama, ila ummatin ma'dudatin, ai zuwa wasu lokaci ko zuwa wani lokaci abin kididdigewa, abin yi wa ainihin wato lokaci, domin ita azabar Allah din An gaya mana ni sai bayan an mutu sai an tashi alkiyama. In aka yi musu wannan jinkiri, suna raye a duniya, suna ci suna sha, sai to ai mu ba mu ga azabar ba a duniyar. An gaya musu ya to ai sai an bayan mutuwa. Amma in an gaya musu sai ce ma yahbisu, la yaqulunna ma yahbisu. Sai ce a to me ya hasa azabar ba za ta zo, me ya tsare ta ta zo yanzu mana? Ma yahbisu ai ayu shay'un yamna'u al'azaba min al-maji, me yake hana ta zuwa yanzu? Mu yanzu muke so mu ganta, ba sai an tashi kiyama ba, in dai akwai ta gaske ce, yanzu muke so mu ganta. Me yake hana ta zuwa? To abin da yake hana ta zuwa shine Allah ta'ala ya sanya kowane abu lokaci, likulli ajalin kitab. Allah ya tsara shi haka yake cikin hikimarsa, yakan yi wa mai laifi jinkiri, istidraji kenan. Wa umli lahum, Allah inji Allah ta'ala, ina yi musu jinkiri, sai ce inna kaidi matin, kaidi na mai ƙarfi ne. Ma'ana yanzu suna ganin in akwai gaske ne mu gani mana. Allah ya ce yi haƙuri, ai abin mai lokaci ne, ai ana yi maka jinkiri ne domin in lokacin ya zo kai kuma baka da dabara, ba inda za ka kauce. Idan Allah ya kama bawa to shikenan magana ta kare a wannan. Duk abin da zai na ɗagawa da nuna isa da ainihin nuna cewa azabar iganta yanzu, sai aka ce yi haƙuri, abu ne na lokaci. Allah ya ce ala, ku saurara, yau mai yatihim, bayan suna cewa su ga azabar ba, to ranar da azabar za ta zo gare su, laisa masrufan anhum, babu abin da zai tsare ta gabarin kama su azabar, sai ta ko ainihin wato kewaye su. Laisa masrufan anhum, babu abin da zai kauda ita gabarin su. Wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suke wa izgili a duniya suna cewa ma ya habisu, azabar ina take, me yasa bata zo ba? To a ranar alkiyama haka bihim, za ta kewaye su, ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suke izgili da shi na cewa su ga azabar, to za su ganta gaba gare su, za su ganta gaba gare su. Shine Allah yake ba da labari dangane da tashin alkiyama, in sun ga wutar za su ganta ra'ayal aini, ga ta nan a idansu a gabansu, kuma su yi nadama, nadamar da ba za ta yi musu amfani ba. Ba dai cewa suke azabar ta zo ba, to Allah zai ce ga ta nan azabar kuna cikin ta yanzu, me za ku ce? Ba su da bakin magana, kuma al'amari ya tike, babu dama a dawo duniya a gyara, kuma ga azabar da suke da suke inkari ga sun ganta da idanunsu. Saboda haka a ranar da azabar za ta zo musu, laysa masrufan anhum, ba za ta ainihin kauce gabarinsu ba. Wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un, kuma abin da suke izgili na azabar zai kewaye su a lokacin da babu yadda za su yi, kuma za su dawwama a cikin wannan azabar. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da labari game da ɗabi'a ta ɗan adam, cewa Allah ya halicci ɗan adam da wata ɗabi'a, shine cewa idan ya samu ni'ima to sai ya ƙi godiya, ya manta wanda ya yi masa ni'imar. Amma yayin da kuma za a ɗauke ni'imar daga gare shi, to yana da yawan ɗebe ƙauna da yawan butulci, ma'ana yana da ɗabi'arsa shine shi mai rauni ne. Za a yi masa ni'ima amma ba zai godiya akan ni'imar ba. Sannan idan kuma aka ɗauke wannan ni'ima, sai kaga yana wa ta bakin Bahaushe ido sai ya daina fata kuma. Innahu la ya'usun kafur. Allah ta'ala ce wala in azaqna al-insana.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah Tabaraka wa ta'ala na bayani na ɗabi'ar ɗan adam cewa shi a nan al-insan ana nufin mutum. Kaga al-insan zai iya zamowa ko dai mummuni ko kafiri, zai iya shiga cikin lafazin al-insan. To amma a gaba za a bayyana maka cewa shi mai imani, imaninsa yana wato gyara masa ɗabi'a da hali. Irin wannan ɗabi'a ta ɗan adam ta cewa idan aka ɗanɗana masa, wala in azaqna al-insana minna rahmatan, idan muka ɗanɗana wa mutum rahamar mu, Allah ya ce minna, daga gare mu. Duk abin da ka gani na ni'ima daga Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, Allah ne yake muku wannan ni'ima. Shi yasa ya ce wala in azaqna al-insana minna rahmatan, Idan muka ɗanɗana masa rahamar mu daga gare mu, thumma naza'naha minhu, sannan muka ɗauke wannan ni'ima daga gare shi, innahu la ya'usun kafur, sai yayi ɗebe ƙauna kuma yayi wa Allah tawaye. Ya manta cewa Allah ne ya yi masa wannan ni'imar. Da abin da ya kamata shine idan aka ɗauke ni'imar ya koma wajen mai asalin mai ni'imar, ya sake kaskantar da kansa domin ya nemi wannan dawowar ni'imar. Amma in aka ɗauke sai ya yi mai ya ɗebe ƙauna, sannan ya yi kafirci. Walain azaqna al-insana, ya ce allam ɗin rantsuwa ce, Muwatta lil qasam, ai wallahi Allah yana yin rantsuwa game da wannan ɗabi'a ta ɗan adam yadda yake, cewa idan aka yi masa, aka ɗanɗana masa ni'ima sannan aka ɗauke ta, innahu la ya'usun ai qati'un raja'ahu an audi amsalha, sai ya ɗebe ƙauna cewa kamar wannan ni'imar ba za ta kuma dawowa ba. Ya manta daga wani ni'imar take, Allah ne yi masa. Abin kuma da Allah yake wa bayi shine ya sanya su koma zuwa gare shi. In yi musu ni'ima ya ga cewa ba su yi godiya ba, sai ya riƙe ni'imarsa dan su tuna cewa daga gare shi ne, su koma su nema a wajensa. To mummuni haka yake yi, shi ya san ni'ima daga Allah ne, kuma ya san Allah ya alkawari cewa in dai ya da'a to Allah zai bashi ni'imarsa, alkawarin Allah ne. To duk yayin da ya gan shi cikin kunci sai ya koma zuwa ga Allah. Dama hikimar kenan ta jarabawa. Amma kuma shi kafiri ba haka yake yi ba. Shi idan aka ɗauke ni'imar, innahu la ya'usun kafur, sai ya ɗebe ƙauna kuma ya kafirci, ya butulce wa Allah. Yace summa naza'na minhu innahu la ya'usun kafur, sai ya yi wa Allah kafirci. Wala in azaqnahu na'ma'a, shi kuma ɗan adam idan aka ɗanɗana masa ni'ima ba'da darra'a, bayan da yana cikin wahala da kunci, masatu da ta shafe shi, la yaqulanna dhahaba sayyi'atu anni, kuma sai ya manta cewa ai ni'imar nan daga Allah take. Sai ya ce dhahaba sayyi'atu anni, ai ni kan dukkan wahala ta tafi gabari na, ai ni haihata haihata, ba ni ba wahala, na shiga ni'ima. Ma'ana yana alfahari, yana jin daɗi. Innahu la farihun fakhur, sai ya riƙa alfahari kuma yana nuna wato yana murna, yana nuna alfahari, yana nuna alfahari. Innahu la farihun fakhur. Wannan ɗabi'a kuma ba ta mutanen kirki ba ce. Ma'ana yayin da Allah ya ɗanɗana mutum ni'ima sai ya manta da Allah, ya ɗauka cewa dabararsa ce ta bashi wannan ni'ima. Wannan ba halin mutanen masu imani ba ne. A'a, masu imani sun san cewa dukkan ni'ima daga Allah take. In sun samu ni'ima su ne wa Allah godiya. Idan kuma wahala ta zo sun san jarabawa ce, so ake su koma ga Allah. Saboda haka su ba sa alfahari, ma'ana ba sa yawan alfahari da kuma jeji da kai da nuna isa in suka samu ni'ima. A suna ɗan kaskantar da kai, su ne wa Allah godiya. Ba sa cewa inna ma utitu ala ilmin indi, ai dabara ta ce ta bani, ilimi na ne, wayo na ne, ba sa faɗa haka. Shi yasa ya ce illal ladina sabaru wa amilus salihat. Kaga aya ta gaba sai ta togace masu imani, masu aiki nagari. Illal ladina sabaru, sai kadai waɗanda suka yi haƙuri da me? Da jarabawar da aka yi musu. Jarabawa iri nawa? Iri biyu. Domin ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Jarabawa ba wai wahala ce jarabawa kadai ba, ba wai talauci da babu ba ne jarabawa. A'a, a bakan ma jarabawa ce, kuma kowanne yana buƙatar haƙuri. Ai ma ni'ima sai ka yi haƙuri ka tafiyar da ni'imar cikin abin da Allah yake so. A jarabe ka da babu sai ka yi haƙuri ka san cewa daga Allah ne shi ma ɗin. Kowane jarabawa ce, da babun da akwai duk jarabawa ce. Shi yasa nan aka ambaci mai haƙuri, illal ladina sabaru. Su masu imani suna da haƙuri a lokacin ni'ima da lokacin mai wahala. Wa amilus salihati, kuma suna aiki na gari don neman yardar Allah. Yani sabaru ala ma asabahum min ad-darra'i, suna yin haƙuri bisa abin da ya shafe su na wahala, ad-darra na cuta, imanan billahi, dan sun yarda daga Allah ne. Wa ihtisaba lil ajri inda, kuma suna fata Allah ya musa kayya a bisa haƙurin su in aka jarrabe su da wahala. Sannan aka jarrabe su da ni'ima, suna yi wa Allah godiya, domin shi ma jarrabawa ce. Godiyar Allah, haƙurinsa a ni'ima shine su ba abin da Allah yake so. Misali yanzu a ce Allah ya baka arziki, an ce ka ba da zakka, ai wannan ma jarabawa ce, ba karama ba kuwa. Allah ya baka dukiya, a ce kana da miliyan 1000, sai a ce zaka ba da zakka miliyan 1000 ɗin nan, ka kalkule ta, ka yi buga ka gani zaka kasa nawa, zaka kasa 45 ko a 40 a cikin miliyan 1000. Nawa ne a miliyan 1000? Nawa zaka ba da? Miliyan 200 da na'am Miliyan 25 a cikin miliyan 1000, ai wannan bayarwa da wahala, kamar yan ɗan kaɗan ne. Miliyan 25 za ka iya bayarwa kana miliyan 1000, ba wahala ko? Dubu ba ka miliyan 25 kawai fa a cikin miliyan 1000, wallahi mutum zai iya. Amma in ya zama ninkinsa biyu ne ko ninkinsa uku ko ninkinsa biyar, a ce kana da miliyan 100 abin nan 5,000, biliyan 5 kenan. Kaga miliyan 25 su nawa nawa kenan? Miliyan 500? A 200 da kai shi ma ba yawa fa, miliyan 100 shi ma ba yawa. Ashe abu ma bai da wahala wallahi. Wanda yake ba da zakka kawai gaggaci yayi, amma wallahi ba wahala. Miliyan 5,000 kamar da miliyan kawai 200 da bai da yawa wallahi. Amma duk da haka kuma ka duba zuciyar. Na ko ta miliyan 1 ce wasu ba sa iya bayarwa. Miliyan 1 ma, to miliyan 1 nawa take ba? 25,000 ta biliyan 1, dubu miliyan 25 ɗin ba za a iya bayarwa ba. Wasu suna iya, wasu ba sa iya ba. Kana da miliyan 1000 malam, amma mutum ba zai iya ɗaukan 25 miliyan 20. To miliyan 25 ko ba zakka ba ce, ai kana iya wa bayarwa har kawai ba. Ko da yake kuma a wajen biki da wajen abin nan yawon buɗe ido ai suna kashe fiye da haka. Shi wannan da yake ba da zakka kuma amma zai iya hawa jirgi ya je Ingila, kuma abin da zai kashe a Ingila iya zaman da zai yi na sati 2 zuwa 3 sai ya kashe miliyan 25 ɗin nan. A banza da sama da haka, a banza da wofi. Ya ce bari ya je ya shakata tunda yana da biliyan 1, bari ya ɗau miliyan 25 ya je Turai ya ɗan buɗe ido. Ko kuma ma ya ce ma zai je ma Maka ya je abin nan ya yi umra da iyalansa. Ya ki ba da zakka ba, yana da biliyan 1, amma zai ɗebi matar da 'ya'ya guda nawa, 7 ko 5, kuma in za a tafi sai an kashe wajen miliyan 25 ɗin. Shi ya ki ba da zakka amma kuma ya ce zai je umra da miliyan 25, kuma hakkin talaka da ya ke bayar. Abin mamaki. To kaga yana buƙatar haƙuri, ni'ima ma tana buƙatar haƙuri, sai kai haƙuri wajen ba da abin da Allah ya ce ka bayar. Sannan bare kuma wahala dama sai ka yi haƙuri. Sannan sai Allah ya ce wa amilu salihati, kuma a aiki na ƙwarai, ulaika irin waɗannan masu wannan haƙuri ɗin, lahum maghfiratun, su kan suna da gafara a wajen Allah, ma'ana zai yafe musu kurakuransu, wa ajrun kabir, ya ba su lada mai girma a gobe kiyama, ya ba su lada mai girma a gobe kiyama. Haƙurin nan manzon Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama, ba masu yi sai masu cikakken imani, wanda imanin sa yake yayi ƙarfi shi yake iya haƙuri, amma duk mai raunin imani ba zai iya haƙuri ba. Shi yasa manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, ya ce wani rantsi da wanda raina ke hannunsa, la yusibul mu'min wa hammun, ba abin da zai samu mummuni na wahala, ham na damuwa, wala gham ko bakin ciki, wala nasabun wala wasabun, ko wata wahala ko wani ciwo, wala hazan ko wata damuwa, hatta shauka, har kaya da mummuni zai taka, yushakuha illa kaffara Allahu anhu biha khataya, sai Allah ya kankare masa zunubi a bisa wannan. Dan me? Saboda haƙuri na mummuni. Duk abin da ya same shi yana da haƙuri, shi yasa duk abin da ya same shi alheri ne. Yace ajaban li amril mu'min, al'amarin mummuni yana da ban mamakin ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mai inna amrahu kulluhu lahu khair, duk al'amarinsa alheri ne. Dan me? Saboda shi mai imani duk abin da ya same shi alheri ne. In ni'ima ta zo masa ma alheri ne gare shi. Dan me? Dan yana da haƙurin da zai sarrafa ni'imar. Idan wahala ma ta shafe shi alheri ne. Dan me? Saboda yana da haƙurin da zai wato jure ya roƙi Allah lada na ainihin wahalarsa. In asabatu sarra shakara fa kana khairan lahu, in ni'ima ta same sai ce daga Allah ne, ya godiya ga Allah, sai ya samu lada kuma ya ba da hakkin Allah. Wa yana asabatu darra, idan wahala ta same shi da cuta, sabar, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, shi ma dai alheri ne gare shi. Kaga wannan sai mumuni, illa alladhina sabaru, kuma ba mai wannan haƙurin sai mai imani, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na ƙwarai. Duk wanda ya haƙuri a dukkan jaraba nan guda biyu, ko ta ni'ima ko ta wahala, kuma bi bayan ta da mai aiki na gari. Ka san wani lokaci wahala takan hana aiki na ƙwarai, talauci da wahala. Wai sai mutum ya ga cewa to shi wahalan ma da yake, me yasa ma zai bauta Allah? Ba da lokaci, yana can wai yana tunanin cewa kai kawo da buga-buga ita za ta bashi arziki. Bai zauna ya bauta wa Allah ba, yana can yana hanyar Kwatano, yana hanyar Ghana, yana hanyar abin nan Central Africa, yana wane ne, yana dukkanin wani lungu. Ba bai tsaya yayi azumin nafila ba, bai tsaya yayi sallah a cikin jam'i, a'a yana abin nan. In aka ce zo ka tsaya mana, ka ce to ai ba arziki, yaushe za a zauna ba bauta Allah in ba arziki? Sai ka ce irin abin nan irin wayannan mutanen da makotan mu inyamurai, su kaga dama in mutum yana wahala shi baya zuwa coci, su al'ada su kenan.
An ce yanzu ce wani cocin za ka je kana kai da baka da ko sisi. Sai haka suke so. Amma in mutum ya yi kuɗi to sai ya fara zuwa, kuma sai ya duba ainihin daidai kuɗinsa ba, tunda su biyan kuɗi ake za a je, sai duba kuɗinsa, iya kuɗinka iya shagalinka, haka zai yi abin. To kaga wannan ai ba imani a nan. Babin ma daga Allah ne. In kai haƙuri ka ba Allah sai i baka, haka ya ce. Kuma in ya baka ma daga Allah ne. Wani kuma arziki yake hana shi bin Allah. In arzikin ya yawa sai ce babu lokaci. Nan ma dai yana hanya, an tafi ina, an tafi ina, an tafi ina, ba lokaci. Ga fa arzikin an tara. Ko ba a zuwa juma'a kan lokaci saboda ai ba ana sai ana lissafi. Ba a iya azumi saboda ba za a iya ba, hankalin baya, lissafi ya shanye. Shi ba din kuma sai ya hana bin Allah. Illa alladhina sabaru, sai masu imani masu haƙuri. In ka samu ma kai haƙuri ka ba Allah, in babu ma kai haƙuri ka ba Allah. In kai haka to Allah ya ce lahum maghfira. Wannan haƙurin zai janyo maka Allah ya yafe maka kurakuranka, domin kai ɗan adam ne mai kuskure, sai Allah ya yafe maka. Bayan kuma ya baka lada wa ajrun kabir, mai girma a ranar alkiyama. Kenan ana buƙatar haƙuri a kowane hali mutum ya samu kansa a ciki, ko na ni'ima ko na ainihin wahala. Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya ba mu labari cewa waɗannan da ake kiransu zuwa ga tauhidi da bautar Allah sun yi tawaye, ala innahum yathnuna sudurahum liyastaghfu minhu, sun kisi miƙa wuya su yi imani da Allah, su yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hakan sai ya sa manzon Allah wato cikin damuwa, sai ya sa shi cikin damuwa, yana samun damuwa saboda mutanensa sun ƙi su yi imani. Allah sai yake ba shi haƙuri, ya ce kada rashin imaninsu ya sa wato ya dakatar da kai gabarin isan musu da saƙo. Ko da ba su yi imani ba, ci gaba da ainihin yi musu wa'azi da kuma isar musu da saƙon Allah, domin yin hakan shine aikinka. Innama anta nadhir, kai mai wa'azi ne. Imani kuma al'amari ne na Allah. Wanda ya imani kai dai ka isar da saƙonka, amfaninsa ne. Wanda bai imani ba kai dai ka isar da saƙonka, amma kar ka sa kanka cikin kunci da damuwa. Wannan kuma ba komai ba ne saboda tausayi ne da kuma yadda Allah ya sanya rahama a cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum. Yana kwaɗayi ina ma a ce kowa ya shirya, domin shi ya san Allah, kuma abin nan da ake faɗa shi ya san haka ne dan ya gani, yana da shi, ya san yana da ilmul yaqin akai. Allah ya yi masa, ya ga aljanna ya ga wuta, ai magana ta ƙare. Kai ne ake gaya maka kana ta tunani, amma shi ya gani, shi yasa yake da damuwa, yana so mutane su yi imani. To damuwarsa sai Allah ya ce ka kwantar da hankalinka, fala allaka tarikum ba'da ma yuha ilayka.
فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya manzon Allah ya ce fala allaka tarikum ba'da ma yuha ilayka. Wannan wasu malamai suka ce kamar istifhami ne, fala allaka ɗin nan, shin zaka bari ne, ma'ana isar da saƙon wani shashe na abin da Allah ya ce ka isar na saƙon Allah. Fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilayka wa da'iqum bihi sadruka, kuma zuciyarka tana samun kunci da damuwa, an yaqulu, dan suna cewa laula unzila alaihi kanzun, in manzo ne kai da gaske a saukan maka da taska mana mu ganka da arziki, ka fi kowa kuɗi. In ka fi kowa kuɗi mun san cewa kana kawai haka za ka yi sai mu ga zinari a hannunka, kai haka mu ga azurfa, baka da matsala. To shi a wannan gaske ne, in dai gaske ne yi mana haka mu gani. Au ja'a ma'ahu malak, ko kuma a aiko da mala'ika imarikiya, duk inda kake tafe yana bayan ka, bodyguard kenan. Ce manzo ne fa, ka san da yadda mala'ika yake, ka gan shi ma dama baka da bakin magana, dole ka sallama. In dai ga mala'ika a bayan shi, ai kai dama ka san dai ya mala'ika yake, ai so sun san mala'ika, ai sun san irin yadda halittar mala'ika take. Saboda aka aiko maka da mala'ika yana kana faɗa yana ce to gaskiya ne, ku bai imani. Haka suke cewa. Yace kar ka wani abin da suke faɗi wannan kada isa ka damuwa, kada ya sa ka ji rauni ko ka samu ma'ana bin nan karaya a wajen isar da saƙon Allah. Inna ma anta nadhir, kai fa mai isar da saƙo ne, kar ka tashi hankalinka, kar ka samu damuwa. Wallahu ala kulli shay'in wakil.
Kuma Allah shine wakili akan dukkan komai, yana gani kuma ya san duk abin da yake faruwa na bayi. Saboda kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwantar da hankalinka, kai dai ka isan musu da sako. Wannan aya za mu tsaya akan ta saboda lokaci yayi. Insha Allah ta'ala gobe sai mu tashi akan ta. Allah ta'ala ya karɓa mana ibada, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Allah ta'ala ya sa mu daga cikin 'yan tatu a wannan wata, kuma ya karɓi ayyukan mu, ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya ji kan magabatan mu. Allah ta'ala ya aminta da mu, ya zauna da mu lafiya a ƙasar mu. Allah ya yalwata mana cikin arzikin mu, ya mana albarka a cikin sa. Allah ya shirya mana matasan mu maza da mata, ya shirya mana halayen mu, ya ba mu ikon tuba da gyara halayen mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.